Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Arba istighfaratun tudkhiluka aljanna. Kenan akwai astaghfirori guda huɗu, mutum kullum yana yin shi zai sa shi aljanna, tunda Annabi Muhammadu kullum haka yake yi. Astaghfirullah na fari, bayan kowane sallah in ya ƙare sai ya ce astaghfirullah, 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 so uku yake faɗi kenan a kowane sallah. Kuma na biyu, astaghfirullah azim wa atubu ilayhi, astaghfirullah azim wa atubu ilayhi, so 100 yake faɗi, so 100 yake faɗi cikin rana. Kenan mutum yana yawaita yin shi 100n nan ko da yaushe. Bayan wancan guda uku, bayan kowane sallah shi ma wannan 100 ake yin shi kenan. Kuma na uku, astaghfirullah al-azim la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi, so uku yake yi a rana. Wannan shine na uku kenan. Ina tuba gare ka azim, Allah mai girma, alhayyul qayyum, mai jin kai, mai ƙarfin komi, mai rayuwa da shi yake raya, shi yake kashe kenan. Alhayyul qayyum la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, ina tuba gare ka kenan. So uku wannan yake faɗi. Kuma akwai na huɗu, astaghfirullah alazim, shine sayyidul istighfar ake cewa na hudun kenan. Mutum in ya yi shi da safe ya ce so guda kafin in ya mutu kenan, ya yi kafin rana ya, kafin dare ya yi, in ya rasu kawai aljanna zai tafi, kafa guda yake yi. Kuma da maraice ya ce in mutum ya yi shi so guda kafin safe ya yi, kawai aljanna zai tafi. Shine ya zamanto kaliman shi na ƙarshe. Wani astaghfirullah ne, shine shi sayyidul istighfar, shine kenan uwan istighfar da uban istighfar duka. Ka mutum ya yi shi da sahe kafin dare ya yi, in ya rasu kawai aljanna zai wuce. Kuma in dare ya yi shi so guda kafin sahe ya yi, in ya rasu ma kawai aljanna zai wuce. Kenan shine sayyidul istighfar, uwan istighfar da uban istighfar. Wannan so guda guda mutum yake yi da sahe da rana. Annabi yana yawaita yin haka kullum. Wani istighfar ne shi ko? Astaghfirullah, anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kenan wannan shine uwan istighfar, shi ma mutum ya koye shi yayi. Kenan ina neman tuba gare ka, anta rabbi la ilaha illa anta, babu sarki kamar bayanka, khalaqtani wa ana abduka, kai ka halicce ni, ni bawanka ne, wa ana ala ahadika, ni ina bisa alƙawalinka, wa wa'adika, kuma bisa akwarkinka, wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, yanda na iya, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, ina neman tsari duk abubuwan da na yi wanda bai da kyau, ina neman tsari daga wajenka, wa abu'u laka bi zambi, kenan na yi itirafu, na yarda ina da laihi, gaskiya ka gafarta mini. Wa abu'u bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, babu mai ba da gafara in ba kai ba, kenan ina nema daga wajenka gafara. Kenan astaghfirori ne guda huɗu yanda muka faɗi. Mutum ya yawaita yin shi kullum, kana yin shi, mutum kawai aljanna zai wuce. In dai yana yin shi zai saka aljanna bayan ka yi sallanka da zakkanka da hajjinka da azuminka. Kenan da bayan ka yi shahada nan, kenan abubuwa guda biyar ɗin nan kai kullum wannan kaɗai kake yin addu'a ma ya ishe ka, za ka shiga aljanna insha Allah da yardan Allah. Wassalam. Abonen nan ku yi abonné, in kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi so guda ne, wannan biyun za ku yi. Kuma kowane bidiyo Sai ku ɗaga hannun naku wannan, kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire ya muku daɗi ko masha Allah, ko da hannu ma da ka yi dai wani abu magana. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba.